الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna ba da haƙuri kasancewan saboda wani uzuri mun fara da wuri ba, kuma sannan abubuwan da za a ɗau karatu babu. Za mu ɗan yi nasiha a zaton su ba za mu yi karatu ba tun da jiya na dawo. Maimakon haka za mu ɗan yi nasiha a taƙaice, sannan kuma sai mu amsa tambayoyi insha Allah. Abin da Riyadus Salihin take koyarwa abubuwa ne guda biyu: kyawawan ɗabi'u da kuma bayyana munanan ɗabi'u domin a nisance su. To duk karatun da muke har yanzu akan abin da ya shafi kyakkyawan ɗabi'a ne, ba mu shiga munanan ɗabi'u ba, su ne masawi'ul akhlaq, wato ɗabi'u wanda suke marasa kyau. Kuma dama shi addinin musulunci ya ginu akan abubuwa guda biyu: a nuna maka abu mai kyau ka yi, a nuna maka wani abu mara kyau ya zama ka nisance shi. To kasancewa littafin dogo ne, sai mun yi fiye da rabi ma kafin mu iso wato bayani akan abin da ya shafi munanan ɗabi'u ne. To amma dai da yake ana yawan wa'azi da tunatarwa, ana kawo su, kuma duk lokacin da aka ambaci wata ɗabi'a in tana da kishiya, to za a yi bayani akan abin da ya shafi kishiyar mummunan ɗabi'a, kyakkyawan ɗabi'a. Ba ka iya kuɓuta ko kai nasara ko addinin kai kyau, dole sai ka san sharri kamar yadda ka san alkhairi. Shi sharri za ka san shi don ka guje shi ne, alkhairi kuma za ka san shi don ka aikata shi. Kuma ɗan adam dole ya zama yana neman sanin alkhairi da sharri ne. Shekul Islam Taimiyya cewa la yusamma al-insanu aqilan illa man Arafa al-khaira wa sa'a ilayhi wa Arafa ash-sharra wa shanabahu. Ba a cewa mutum mai hankali sai in ya san alkhairi kuma ya nemi alkhairi, ko alkhairi a addinance ko a rayuwa, sannan kuma ya san sharri kuma ya nisanci sharri. Idan ka sa alkhairi amma ba ka yi, to ba a lissafa ka cikin masu hankali. Idan ka san sharri ba ka nisanci sharrin ba, ba a lissafa ka cikin masu hankali. Haka in ba ka son ka san ma sharri ne, domin wani abun zai iya ɓata maka imaninka ko ya ɓata maka addininka gaba ɗaya. Idan baka yi ƙoƙari ka san shi ba, to za ka iya zuwa ka faɗa masa sai ka yi asaran addininka. Shi yasa suke cewa ta'allamu sharra la li sharri likai la taqa'u fi. Ku nemi sanin sharri ba don sharri ba, sai dai domin kada ku je ku faɗa a cikin sharri. Huzaifatul Yamani yana cewa kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makafata an yudrikani. Mutane suna tambayar manzo sama alkhairi, ni ko sai nake tambayan sharri don tsoron kar in je in faɗa a cikin sa. Fare tambayi manzo sallama, da can suna cikin jahiliya da sharri, wannan alkhairi ya zo musu na addini. Yanzu bayan wannan alkhairi akwai sharri da zai biyo baya? Manzo sama ya ce akwai sharri da zai biyo baya wanda mutane za su iya mantawa da addinin su ma. Yace to bayan wannan sharrin akwai alkhairi da zai biyo baya? Yace na'am, amma wa fihi dakan, za a samu sannan kuma akwai mutane banza a cikin su. A samu ayyuka na alkhairi amma suna cuɗanye da ayyuka na sharri. Sai ce to bayan sa akwai wani sharri? Yace akwai, du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha. Akwai masu kira zuwa ga wutan jahannama, duk wanda ya amsa musu za su jefa shi a ciki. To makarimul akhlaq su ne kyawawan ɗabi'u. Duk inda aka ce makarimul akhlaq, su ne al akhlaqul hasana, su ne mahasinul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Tun daga ikhlasi, tuba zuwa ga Allah ta'ala, da muraqaba, da haƙuri, da kyauta, da gaskiya da sauransu. To akwai kuma masawi'ul akhlaq, su ne al akhlaqus sayyi'a, wato munanan ɗabi'u, wanda idan baka nisance su ba To su za su je su nauyaya wato sikelinka na munanan ayyuka, sai ya rinjayi kyawawa. Shikenan, daga nan sai mutum ya tafi wutar jahannama. Abdullahi bin Fodi, abin nan, Sheikh Usman bin Fodiyo yana cewa abin da ya fi komai amfani shine nisantan sharri. To alkhairin ka ko da kaɗan ne sai ya tasiri. Ai ba wani sharri da zai iya gwagwarmaya da shi bare ya rinjaye shi. Amma ko kana ayyukan alkhairi, in kana ayyukan sharri, to wannan sharri zai rinjayi kyawun ayyukanka. Shi yasa shi sharri nauyi yake da shi. Shi yasa Ubangiji ta laki ambatonsa da wizran, wala taziru waziratun wizra ukhra. Alwizru shine abu mai nauyi, abu mai nauyi. To kaga tunda zunubi yana da nauyi, to zai rinjayi ladanka. To amma in ka nisanci duk zunubai gaba ɗaya, to ayyuka alkhairi ne in kai wajibi kawai zai shigar da kai aljanna. In ka ƙara da nafila sai ƙara ɗaukaka darajanka a aljanna. Amma in kana yin munanan ayyuka, to kuma fa ladanka baka da tabbas zai tseratar da kai ko bai zai tseratar da kai ba. To shi ko addinin musulunci ya ginu akan kyawawan ɗabi'u ne da nisanta munanan ɗabi'u. Shi yasa manzo sama ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni don in tabbatar da kyawawan ɗabi'u. Kuma aka tambaye shi ma aksara ma yudkhilu nas aljanna, wani abu ne fi shigar da mutane aljanna? Ya ce taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a shi fi shigar da mutane abin aljanna. Tsoron Allah ma kyakkyawan ɗabi'a ne. To in kana son ka shiga aljanna da wuri, to ka gyara halayenka. Kana son imanin ka ya tabbata, to sai kuma halayenka sun gyaru. Sai ka gyara ɗabi'unka, ka zama bawan Allah a zahirai da baɗi. Duk wanda ya ganka ya san ɗabi'unka masu kyau ne. To daga cikin munanan ɗabi'u, ɗabi'un da ya fi abin da ɗabi'an da ta fi kowace muni shine shirka wa Allah ta'ala, haɗa Allah ta'ala da wani, da yin riya a cikin ibada. Shekul Islam Muhammad bin Abdulwahhab ya ce a'zamu ma amara Allah bihi tauhid wa a'zamu ma naha anhu shirk. Mafi girman abin da Ubangiji ta ya umarni da shi shine tauhidi. Mafi girman abin da Allah ya hana shine shirka. Don shirka ita tana bata ayyukanka ne gaba ɗaya. Walau ashraku la habila anhum ma kanu ya'malu. Idan mutane suka yi shirka, to duk ayyukan da suka yi ya lalace. Shi yasa da za ka yi ta ibada, ka yi ta ibada, su sallah, azumi, zakka, duk ɗabi'unka su zama masu kyau. Daga ran da ka yi shirka kuma duk ka rusa wa'innan gaba ɗaya. Ya zama ka aikin banza, baka da lada wajen Allah ta'ala. Kaga mummunan ɗabi'a ƙwaya ɗaya ta rusa maka ayyukanka dukkaninsu. To duk abin da mutum zai yi, ya nisanci abin da zai taɓa masa imaninsa, ya nisanci abin da zai taɓa masa tauhidinsa, shine shirka. Sakamakon ta wutar jahannama ne, kuma dawwama ne a cikin wutar jahannama ne. Shi yasa ana lissafa manya-manyan laifuffuka, to shirka ita ce a farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ba zan gaya muku laifukan da suka fi kowanne girma ba? Sabai suka ce bala ya rasulullah. Sai ce al-ishraku billah, yi wa Allah shirka. Shi fara faɗa, sai ce wa uququl walidain, da kuma sabawa iyaye. Sai kuma ya ce ala wa shahadati zur, ala wa qawli zur, sai kuma shaidan zur da magana ta ƙarya. To kaga shirka ita ce a gaba. To a yau idan ka zo kana magana akan shirka shirka, wani sai ɗauka ma kana neman ka kawo fitina ne a cikin al'umma. Abinda wasu suke so shine ka daina yaƙan shirka da bidi'a don a zauna lafiya wani. To ba magana zaman lafiya kuma idan ana shirka da bidiyoyi, don abin da Allah ta'ala ya turo annaba da shi shine su yaƙi shirkan gaba ɗaya da kafirci. To manzo su ma ya ce shi fi kowanne girma, sai kuma ya ce wa uququl walidain, da sabawa iyaye, da cutar da iyaye. To idan ka cire shirka, ba mummunan ɗabi'an da wato ta kai mutum ya zama ne yana musguna iyayensa. Wannan shine rashin albarka kenan. Ko da iyayenka suna da matsala, komin matsalansu, ko kullum dukanka suke yi, to kai ko ba yadda ka cutar da su ba. Idan ka cutar da su, ko ka ƙi ka sauke haƙƙinka da Allah ta'ala, haƙƙinsu da Allah ta'ala ya ɗora maka, ko ka musguna musu, ko ka ɗauke su ba komai ba, to Ubangiji ta'ala zai jarrabe ka tun a nan duniya kafin ka je lahira. Dan daga tauhidi babu wani abu sama da kyautata iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Din da Allah ya ce ai tauhidi, sai ya ce a kyautatawa iyaye, a kyautatawa iyaye. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. To daga lokacin da ka bar kyautatawa iyayenka, Baka damu da damuwarsu ba, ko ba su da daraja, ba su da kima a wurinka, to ka rusa addininka kuma ka rusa rayuwarka. Rayuwarka ba za ta taɓa yin albarka ba. Kuma tun a duniya Allah ta'ala zai nuna maka, kamar yadda ya zo a hadisi, ithnani yu'ajjiluhum Allah albaghi wa uququl walidain. Abubuwa guda biyu tun a duniya Allah yake nuna sakamakon su, shine zalunci da kuma cutar da iyaye. Yanzu akwai albarka diwa da kake samu a rayuwanka da sababin kana kyautata wa iyayenka, kai ne baka sani ba. Nasarori diwa kake cimma a rayuwarka saboda tausayin iyayenka da kake da taimaka musu da kake da biyayya da kake musu, shi yasa kake cin nasara. In ko akasin haka ne da mutum yana shiga matsaloli da yawa a rayuwa, ya kasa cimma burinsa da nasara da sababin musgunawa iyayensa da yake yi, ya kasa yin albarka a duniya gaba ɗaya, ba shi ba albarka. Allah ta'ala ya jarrabe shi da jarrabawa kala-kala, saboda me? Saboda bai ɗauki iyayensa mutane ba, bai ɗauke su wani abu ba. So daga shirka ko kafirci ba mummunan ɗabi'a kaman musgunawa iyaye. Ka fi ƙarfin iyayenka, su ba komai ba ne a wurinka. To tun a duniya Allah bai zai ƙyale ka ba, balle tana kuma in ka je lahira, tun a duniya Allah zai nuna maka. Manzala sa ya ce inna min akbaril kaba'iri an yal'ana ar-rajul walidayhi. Yana daga cikin mafi girman laifi mutum ya tsine wa iyayensa. Sabai suka ce ya mutum zai tsine wa iyayensa? Yanzu mutum da hankalinsa zai tsine wa iyayensa? Manzala sa ya ce yal'anu abar rajuli fa yal'anu abahu, yasubbu abar rajuli fa yasubbu abahu, fa yasubbu ummuhu, fa yasubbu ummuhu. Mutum ne zai zagi baban wani, sai wancan din ya zagi babansa. Kaga shi ya jawo kansa, ya jawo babansa zagin kenan. To idan ka zagi baban wani, shi ya zagi babanka, to kai ka zagi babanka, shi ma zagi babansa. Kaga mutum ya tsine wa iyayensa kenan. Zai zagi uwar wani, shi wancan ma ya zagi uwarsa, to kamar shi ne ya zagi uwarsa ne. Kamar shi ne ya zagi uwarsa, don ya jawo uwarsa zagi. Duk abin da ka faɗa kan ya wani, wani sai zo ya faɗi abin da ya fi wannan mamuni. To kaga kai ka ja musu zagi. To wannan babban laifi ne. Kinan me ya kamata ka zama? In wani ya zage ka, to kar ka rama, kai kuma kar ka zagi wani. Idan mutum ya zage ka, a yi maka abun da ya ɓata maka rai, to ba a shar za ka masa ba. In za ka iya ramawa, ka rama, wanda ba zagi ba. An baka dama, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atu mislahu. To da haka sakamakon mummuna ayi mummuna irinsa. Wa in aqabtum fa aqimu misla ma uqibtum. Amma inda za ka yi haƙuri kuma da shi ne zai fi. Wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Idan kun yi haƙuri kuma haƙurin shi yafi ga masu haƙuri. Wala man sabara wa ghafara inna zalika la min azmi al-umur. Wanda ya gafarta ya bai rama ba shi yafi. To in ashar ya maka, kar ka rama, kar ka rama. Wala tasubbanna ahad, kar ka zagi kowa, ka dale shi, masifar za ta koma a kansa. In ka zage shi ka rama shi kuma sai zagi iyayenka da abin da ya fi ka zagi nasa. Haka kawai kuna sai zama kuna ta tsinewa iyayenku kenan. Yasa ko rama ba yadda kai ba. Akwai abin da in an ma shi saboda muninsa to baka rama shi, duk da an baka dama in wani ya cutar da kai ka rama. Kaga in ha'intan ka mutum yayi ba baka daman ka ha'ince shi don mummuna me ɗabi'a. Manzo sun ce wala taqu man khanaka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince. In ashar wani ya maka to ba yadda ka rama ba kai ashar, saboda mutuncin ka zai zube, mummunan abu ne. Idan yaudara wani ya maka to kar ka masa yaudara. In ya nemi abu kawai ka ce ba zan yi ba, wancan karon ka yaudare ni kai ma to ba zan yi ba, kawai kai baka da yaudara, don siffa ce ta munafukai, don ka cirewa kanka siffan munafurci. To irin wani abubuwan ba za ka rama su ta hanyar da aka yi maka ba. Idan wani ya maka annamimanci, ya je ya haɗa ka faɗa da wani, ya ce ai wani ya zage ka, shi ma wance ce wani ya zage ka, ka haɗa faɗa. To kai kuma kar ka je ka ce za ka yi annamimanci tsakaninsa da wani, don mummunan ɗabi'a. To in shi ya cutar da kai, to wancan da ka je ka haɗa shi faɗa da shi fa, shi ya cutar da kai ne. Sannan ƙaryan da ka je kai fa, ka ce ya masa kaza, ya masa kaza, alhalin bai yi ba. Kaga akwai ɗabi'un da ko maka aka yi ba za su fito a bakin ka in dai kai mumini. Laysa al-mu'mini bi da'ani wala la'ani wala al-fahish al-badhi. Mumini ba tsinuwa, baya sukan muminai game da shi al'adansa, ba mai alfasha ba ne, ba mai batsa ba ne. Kalman batsa kwata-kwata ka ta fito a bakin ka, sai dai kalmomi masu kyau, wa qulu nasi husna.
To kaga iyaye duk ta yadda za ka yi ka kare musu martabansu da darajansu, to za ka bi wannan wajen. Na uku, maza su ma ya ce da shaidan ƙarya, shaidan su shine ƙarya. Mutum ya zama maƙaryaci, ya yi ƙarya a nan ya tashi a nan. Daga lokacin da ka fara ƙarya to ka zama ba mutum ba kenan, ka zama munafuki a cikin jama'a. Sannan kuma ƙimar ka gaba ɗaya ta zube. Alamar lalacewar mutum shine ya zama maƙaryaci. Za ka ga bai da mutunci a cikin jama'a kwata-kwata. Bana tana addinin sa ina zai je? Ai addinin musulunci ya ginu akan imani, imani kuma shine yin gaskiya, shine gaskanta abu. Gaskiya ne zama ta samu nutsuwa a zuciyanka, ta tabbata a zuciyanka. Kafirci kuma ƙarya ne, munafurci ƙarya ne. To ya ake a gane mutum mutumin kirki ne? Shine idan ya zama mai gaskiya. Shi yasa manzo sun ya ce fa alaikum bisirqi fa inna sidqa yahdi ila albirri. Ku dinga gaskiya, gaskiya tana sa mutum ya zama mutumin kirki. Idan ka zama mutumin kirki kuma sakamakon ka aljanna. Ka shaidin ku da ƙarya, ƙarya yana kai mutum zuwa ga fajirci. To in ka ga mutum maƙaryaci ne, to alaman fajiri ne kenan. Fajirci kuma yana kai mutum zuwa ga wuta. To kaga yanda kalmomin bakinka suke fitowa haka ake maka hukunci, haka za a yi maka hukunci. To idan mutum ya zama maƙaryaci, to tuntuni an riga an masa hukunci cewa shi ba mutumin kirki ba ne. Sannan ƙarya bayan ta ruguza ka, ta mai da kai ba mutum ba, kuma za ka cutar da wani da sababinta. Duk wanda ka je kawai ƙarya ka cutar da shi, ko ka faɗi ƙarya akan wani ka zubar masa da mutunci. To mutum sai ya kiyaye wannan. Kuma wannan abu ne wanda ya zama al'ada a wajen mutane. Abu mai sauƙi ne mutum ya maka ƙarya, abu mai sauƙi. To maza su ma sai sa ta a cikin jerin siffofin munafukai. Ayatul munafiqi thalathun: idza kazzaba, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. In mutum magana ya ƙarya, to yana da ɗabi'a ta munafurci. Don munafukan su ma ai maƙaryata ne, za su ce sun yi imani kuma alhalin ba su yi imani ba. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wa la yashhadu innal munafiqina lakadibun. To duk wanda ƙarya ta zama ɗabi'arsa ya zama munafiki kenan. Zahirinsa ba daidai yake da baɗininsa ba. Ba ka zama mutum kirki sai zahirinka yana fassara baɗininka, sai baɗininka ya zama mai kyau, sai zahirinka ya zama mai kyau. So ƙarya kuma fure take ba ta yaya. Duk maƙaryaci yau da gobe sai an gane shi. Yau da gobe asirinsa zai tonu, za a gane maganarsa fa ba abun yadda ba ne, maganarsa za ta zama ruwan kwando. To kaga daga nan ya samu matsala. Sannan iya alkawari ya saba, in ya ɗauki alkawari ba zai iya cikawa. Shi ma duk mutumin da ka yaudara, ka ɗauka masa alkawari, a zan yi, zan yi, ba ka yaudare shi ba ka yi ba, to daga nan ka zube a wurinsa. Zai ji ka kawai kai ba mutum ba ne. In ba za ka iya ba, ba zan iya ba, shikenan. In za ka iya kuma zan yi, ka yi ɗin kuma. Amma yau ne gobe ne kana ta yaudaransa, to fa mutuncinka zai zube a wurinsa. Wannan ita ma mummunan ɗabi'a ne, wanda ɗabi'a ce kuma irin ta munafukai ita ma. In za a tafi yaƙi za su ce ai za mu je, za mu je. Idan suka hango wahala sai su saba alƙawari. In suka ga da ɗan daɗi daɗi sai su je saboda ganima. In an amince maka ka zama maha'inci. Ha'inci shi ma ɗabi'a ce ta munafukai waɗanda suke shiga cikin musulmi su nuna cewa su musulmi ne, a amince da su, sai su ɗauki sirrin musulman sai su je su gaya wa kafirai. Kaga wannan shine ha'inci. To duk wanda yake maha'inci ne akan dukiyar jama'a ko akan amanan da Allah ta'ala bashi ko mutane suka bashi, to shi ma ba mutum ba ne, kuma zaka ga babu ci gaba a rayuwarsa. Duk wanda ya mu'amala da shi bai zai sake ba gobe, to ina ci gaba? Duk wanda ya mu'amala da shi yau gobe bai zai sake ba, saboda ya ha'ince shi, bai riƙe masa amana ba. Amma in kana da amana, kowa yana son mu'amala da kai, saboda ai amanan ta yi kaɗan ma a wannan zamani. Idan an sami amincece shikenan. Mun karanta babin amana. A da zamanin sahabbai kowa baka tunanin zai yaudare ka, za ka yi mu'amala da shi. Daga ba tafiya na tafiya, bayan Allah na abin sai zama sai wane da wane. To nan gaba za a zo ma sai dai a ce ai a gari kaza akwai wani amincaccen mutum, Ana ta mamaki. A gari kaza akwai mai amana, kenan a garin ku babu fa. A wani gari ne za a ce akwai wani mai amana mutum ɗaya, ana ba da labarinsa. Ba a shi yana da amana, in dai kai amana da shi bai zai ci ba. Ana ta mamaki. Sai can kuma wani gari shi ma a ce a ya ƙasa kaza ma, a gari kaza ma akwai. To kaga ɗaukewan amana alaman tashin alƙiyama ne. To shi yasa yanzu an ce maka alƙiyama ta kusan tashi, kar kai mamaki. Kar kai mamaki, domin yanzu ba amana sosai. Manzon sama an tambaye shi mata taqumu sa'a, mata sa'a ya rasulullah, yaushe alƙiyama za ta tashi? Yace idza duyi'at al-amanatu fantazir sa'a. In aka tozarta amana ka saurari alƙiyama ta kusan tashi. Aka nemi amana a cikin mutane aka reza, sai wane da wane, sai wane da wane. To kaga ha'inci mummunan ɗabi'a ne. Bayan da za a addinin kai kyau sai idan ka zama baka da ha'inci. Sallanka, azuminka, tauhidinka, duk gaba ɗayansu amana ne. In baka yi su daidai ba ka zama maha'inci, ka zama maha'inci. To mu'amalanka da jama'a haka, mu'amalanka da iyalanka duk amana ne, yarda ne. Da zaran ka ci amanan ka zama maha'inci. Kuma ko a wajen iyalanka ba za ka yi mutunci ba, ba da tana wajen al'umma. Za a ce wani khawwa ne, inna la la yuhibbu khawwanan asima. Allah ba son mai ha'inci, mai sabon Allah. Suna Allah ba ya son ka, kuma wa zai soka? Ba wanda zai soka. To kaga sai ka kiyaye cin amana da ha'inci, sannan al'amuranka za su tafi daidai. To wannan ɗabi'u guda uku, da ƙarya da saba alƙawari da cin amana, ɗabi'a ce ta munafuki. Duk mai yin su munafuki ne. A wani hadisi ma za su ma ce arba'un man kana fihi kana munafiqan khalisan wa man kana fihi khasatu minhunna kana fihi khasatu min nifaq. In mutum ya haɗa sifofi guda huɗu ya zama tacaccen munafiki. In kuma guda ɗaya aka samu to yana da ɗabi'a ta munafurci. Su ne guda uku da na faɗan nan: ya yi alƙawari ya saba, ya yi magana ya ƙarya, ya amince masa ya ci amana. Na hudun shine wa idza khasama fajara. Idan yana faɗa da wani sai fajirci. Me ma'anar wannan? Idan yana faɗa da wani sai masa sharri, ko ya ce masa ɗan shege alhalin ba ɗan shegen ba ne, ko ubansa kaza ne, ko uwarsa, ko ya ce masa ɓarawo ne shi, ko shi ya dinga nemi dai sharri da zai masa. Kaga wannan ya wuce gona da iri kenan. Ko kuma a je kotu ya je shari'a da shi, ya san bai da gaskiya, ya wuce gona da iri, ko ya nemi sama da haƙƙinsa. To kaga wannan shi ma ai munafiki ne mai wannan. A zuciyarka ka san abu ba haka yake ba, amma kana faɗa don ka walakanta ɗan uwanka ko ka ci haƙƙin ɗan uwanka. Sannan ita ba mummunan ɗabi'a ne wanda ya wajaba mutum ya kiyaye ta. Sannan akwai abun nan, akwai giba, annamimanci. Kai bukatan ka lalata mutum kawai, ka lalata shi, shine cin naman sa kenan. Wannan ita ma ɗabi'a ce mummuna wanda kuma ta zama ruwan dare ita ma. Kaɗan ne yake iya kuɓuta har bayan Allah na gari. A tashi a ɓata wannan, a yi raɗan wannan, a yi abin da ake buƙata rufa asiri. Man satara musliman fi duniya satara Allah fi duniya al-akhirah. Wanda ya rufa musulmi asiri a nan duniya, to Allah zai rufa masa asiri duniya da lahira. To amma da wuya mutane su haɗu su ɗan yi mintoci wani bai ci naman wani ba, yana da wuya. Shi yasa da aka ruwaito hadisin aftar al-hajim wal mahjum, wanda yake yin ƙaho da wanda ake yi wa idan suna azumi duk azumin su ya karye, da wanda ya ƙahon da wanda ake yi wa. So wannan hadisi galibin malamai sun tafi hadisi ne mansuhi, an shafe aiki da shi. Don manzo sama ihtajama huwa sa'imun muhrim, manzo yayi ƙaho yana mai harama da aikin haji kuma yana mai umra. To amma akwai mazhaban da har yanzu kamar mazhaban Hanbaliya, a wurin su idan an maka ƙaho baka da azumi, ko in kai wa wani ƙaho. To wasu kuma da suka tafi akan cewa za a yi ƙaho, ai abu ne yana ɓata azumi, sai suke son su fito da me dalilin ne yasa mai ƙaho azumin sa yake ɓaci. Domin a saumu lima dakhala ne la lima kharaja. In ka shigar da abu ne shine ka ɓata azumin ka, ba in ka fitar ba. To amma mutumin da aka tsaga aka fidda jini a jikinsa, ai ba wani abu ya ci ba ko ya haɗiye ba. Ko mutumin da ya jawo jini a jikin wani bai haɗiye komai ba, ya azuminsa zai kare?
Sai wani ya ce, wani malami ya ce, a watakila lokacin da yake masa ƙahon nan sun yi gulman wani, shi yasa azumin su zai kare. Suna gulma, suna ɗan taɗi, suna gulma. Shi ne ma Ahmad yake masa raddi, ya ce gulma kuma ce yana bata azumi? To idan gulma yana bata azumi, to Allah wa yake da azumi a cikin mu? Saboda ya zama ruwan dare, za a ce daga gari ya waye har ya faɗi baka yi gulman wani ba, baka ci naman wani ba, to ya za ka ya zama kana da azumi? Sai ka biya Ramadan gaba ɗaya kenan full. Sai ka biya azumin Ramadan gaba ɗaya. Idan za ka je ka kulle kanka a cikin ɗaki har gari ya waye. To wannan na kawo shi zai nuna mana kenan shi raɗan nan da gulma da waye ya zama ruwan dare ne kawai, illa man rahim Allah. Sai dai na wani ya fi na wani yawa, wani da hujja yake, wani kuma ba hujja ma, wani ƙoƙarinsa shi tunaninsa ya ɓata wani ne kawai, shi ne manufansa, ya ɓata wani. To kaga wannan shine wanda ya fi kowanne muni kenan. Wani kuma yana ga kamar yana da hujja don kaza ne ko kaza, duk da cewa shi raɗan akwai guda shida wanda aka ware wanda za a iya yin su. Wal qadhu laysa min ghibatin fi sittatin mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhiri wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba li'anata fi izalati munkari. Idan zaluntan ka aka yi, ka zo ka ce wani ya ci min dukiyata ko wani ya buge ni ko ya zalunce ni, wannan ka ga raɗansa kai, amma daidai ne, baka yi laifi ba, saboda la yuhibbu Allahu jara bi su'i min alqawli illa man zulim. An zalunce ka ne, ka faɗa, in ba ka ba kila zuciyarka za ta fashe, ka faɗa ka dan huta, an baka dama, ko ka kai wa alƙali ko ka faɗa ka huce. Ko kuma an tambaye ka labarin wani za a bashi mata ko za a yi mu'amala na kuɗi da shi, to ya halatta kai bayani, ya halatta kai bayani wane ba mutumin kirki ba ne, ba a mu'amalan kuɗi da shi, maha'inci ne. In ka haka to shine kai daidai ma. Za a bashi mata, wannan bai cancanci a bashi mata ba don ɗan fashi da makami ne ko mai shaye-shaye ne. To nan kaga kayi raɗansa, amma daidai ne abin da kai, ana buƙatar hakan. Shi yasa an zo shaidu sai an yi bayanin mutum kafin a karɓi shaidansa. In ba wanda za a karɓa ba ne dole a faɗa. Ko mai riwayan hadisi. Na uku shine muhazzir, wanda zai wato zai tsoratar da wani kar ya ɗau ɗabi'un wani. Ko dai kaga yana ƙoƙarin mu'amala da shi ko ba mutumin kirki ba ne, barawo ne ko mazinaci ne ko mai shaye-shaye, sai kaga wani yana so ya abokantaka da shi, sai ka ce wane ka kiyaye wannan don barawo ne, zai shigar da kai inda baka tamani, mutumin banza ne, yana neman mata, bai kamata ka kiyaye shi. Ko yana lallaba yana zuwa wurin ka zai ha'ince ka, wani ma ha'inci ne, in ka sake shi zai maka sata kafin ya bar wajen nan. Duk wannan ya halatta. Ko kaga wani yana ɗaukaka wani yana so ya ɗauki irin ɗabi'unsa kuma ɗabi'unsa marasa kyau ne, sai ka nuna masa wannan ba abokin mu'amala, yana da matsalan kaza da kaza, domin kada a ruɗu da abin da yake faɗa. Shi yasa wani da ya zo wajen manzala sa sama, yana shigo manzala ya karrama shi, ya daraja shi, da ya fita manzala ce bisa aqul ashira. Ko da yake kafin ya shigo ne ya ce masa bisa aqul ashira, tir da wannan mutumin ba abokin mu'amala ba ne, wannan ba mutumin kirki ba ne. Amma da ya zo kuma sai manzo Allah ya tarbe shi ya masa dariya, sai ya tafi. Sabai suka ce su ka ce mutumin banza ne kuma ya zo kana masa dariya. Sai ce ai dole ne, inna min sharri nasi man darahu nasu tiqafu shi. Yana daga cikin mafi sharrin mutane wanda don tsoron alfashansa ko sharrinsa zaka dan masa dariya, in baka masa ba sai cutar da kai. Ya akwai mutanen banzan da duniya ka sake musu fiska bayan da kai, siyasa ne kawai, in baka yi haka ba sai su cutar da kai, za su kashe ka ko za su ƙwace dukiyanka ko za su haɗa ka da wasu 'yan ta'adda da sauransu, za su hana ka sakat. To ya za ka yi? Sai ka ɗan sake musu fiska, kana ɗan sake musu fiska, in suka gamsu da kai ba a isa taɓa ka ba ma. Amma za su ma ya sake masa fiska ba don mutumin kirki ba ne. Shi sa sabai suka ce ina na bushu fi wujuhi qaumin wa qulubuna tal'anuhum. Mukan sake wasu mutane fiska amma zukatanmu suna tsine musu, suna tsine musu, amma mun ga su yi dariya. To yanzu kai idan ka ce wai ko ne azalimi ba za ka sake masa fiska ba, kawai bai ɗaure fiska za ka da sauranka kenan, sauranka sai cutar da kai, sai ana kai addinin nan, sai ka sake masa fiska amma zuciyarka tana tsine masa. Kuma idan ka sake masa fiska, in nasiha za ka masa ma ta fi karbuwa, ta fi karbuwa, don zai ya san cewa kana son sa ne. To kaga irin waɗannan ɗabi'un, irin wannan idan mutum banza ne aka zo aka faɗa don kar wani ya ɗauki ɗabi'ansa, to wannan ba giba ba ne.
Sannan sai kuma wanda yake bayyanar da fasikancinsa a fili, in makaryaci ne, kowa ya san makaryaci ne. Don Allah, don ka cewa ne makaryaci ne, ka zubar masa da mutunci ne? Ya riga zubar da kansa mutunci. Azzalumi ne ka faɗa, mutumin banza ne, duk abun da ka faɗa a kansa dama ya riga ya bayyana, fasiki ne dama. To irin wannan don ka faɗa ba damuwa ba ne, kawai wannan ka nanata abun da mutane suka sani, abin da mutane suka sani ne, wannan ba za ka zama kayi gibansa ba. Sai mai neman fatawa: babana ya ƙwace min dukiyata, ya zalunce ni, babana mutum ne mai zafi, shi ba a masa gwaninta, duk abin da kai zai zazzage ka, ba yi wa mamana adalci, kaza kaza, ga halayensa, ka zo ka gaya malami. Ka ga mummunan ɗabi'unsa ka faɗa, amma ba gulma ba ne, kai kana neman mafita ne. Ni yanzu ya zan yi, me haƙƙina a kansa? Mijina baya bani haƙƙina, ga shi ga halinsa, matata kaza, yana neman hukuncin Allah a cikin lamari. Shikenan sai ka gaya masa, baka da matsala, baka da damuwa. Wannan shine mai neman fatawa kenan. Mai neman fatawa, gashi abun a ɓoye ne, ba wanda ya sani. Wancan dalilin sa inna laha abun nan, kullu ummati mu'afa ila al-mujahirin, mai bayyanar da laifi ko ana mazurfa masa asiri sai mai bayyanarwa. Wannan kuma hadisin Hindu ta zo ta ce Abu Sufyan marowaci ne, baya bani abin da zai ishe ni da yana. Kaga zagin zagi ne wannan, amma fatawa ne, ya za ya fahimta mata faɗi haka ba. Manzo Allah ya ce ki ɗauka ko bai sani ba, abinci ki ciyar da kanki da 'ya'yanki. To sai mai neman a taimaka masa kuma. Wani ne yana aiki munanan ayyuka, kai ba za ka iya hana shi ba, amma ka zo ka gaya wani zai hana shi, ko babansa ko yayansa ko hukuma ko mai unguwa ko mutanen unguwa, domin su hana shi abin da yake na barna a unguwan. Sai ka je ka gaya wani, alhali bai sani ba, amma kuma in ka gaya masa zai hana abun, sai ka gaya masa don ya hana. Wannan duk yana babin gusar da munanan ayyuka. To mafsadan da za a samu na ɓata shi da kai, ai maslahan da za a samu na gyara ya fi na mafsada na ɓarnan da za a samu na ka ɓata shi ne. To kaga sai zama wannan ba giba ba ne, amma duk abun da ba wannan ba to ba a so, kai ma za a zo ana naka, kana lalata wasu, kai ma ana lalata ka. Wato shi musulmi ana son zai tsira da mutuncinsa ne, kai ka kare mutuncinka ko mutane ma su kare maka. Wannan shine ɗabi'a mai kyau. Irin su annamimanci duk mutum ya nisance su, irin su sake harshe, irin su rowa, duk za mu zo kansu. Mutum ya zama marowaci, to mutuncinsa ya zube a cikin jama'a. Shi yasa manzo sama yake neman tsari daga rowa, yake bawa har waɗanda suke zagin sa mutane banza, yana musu kyauta don kar su zage shi su ce marowaci ne. To da tsoro, ka cire tsoro a zuciyanka. Shi ma tsoro yana mai da mutum ba mutum ba. Duk lamuranka sai su lalace, in harkan kasuwa ne ta lalace saboda kai matsoraci ne. Harkar rayuwanka, harkar addininka, duk ba inda za ta je, kuma baka da kwanciyar hankali. Abun da bai kai ya kawo ba sai ka kasa bacci. In wanda ba da tsoron kuma ya baccinsa, ba abun da ya shafe shi. Kaga ka cutar da kanka kenan. So ya kamata in abu ya kai tsoro ne, ya zama abun tsoro, zai tsorita ka. In bai kai ya kawo ba, ya zama baya baka tsoro, to shine rayuwanka za ta yi kyau. Manzon sama ya nemi tsari daga tsoro. Shi yasa daga cikin sifofin manzon Allah sama jarunta, ash-shaja'a. Da aka ji ƙara a bayan gari a Madina, jarumai suka dinga ɗaukan dawakansu suna sa sirdi suna tafiya. Manzon sama bai ga dokin sa ma ya zari dokin Abu Talha ko sirdi babu. Ya je ya duba sai ya jiyo duk wani jarumi sai zai haɗu da shi yana dawowa. Me yake faruwa? Kai kogi ne kawai ya ƙara, ba wani abu, ko koma kawai. Kogi ne ya ƙara. Kaga jaruntan kenan. To yanzu wannan bai zai zama jagora al'umma ba, bai zai zama komanda ba na yaƙi. Shi ne fi kamata ya zama shugaba, amma da ya ji ɗan motsi zai gudu. Kaga wannan zai jagorance ka, maimakon shi zai kwantarwa da mutane hankali. Wannan ba matsala ba ne ba, kar ku damu da wannan. Sai zama shi ne kuma yake shiga tashin hankali, yana nuna tsoro. Kaga bai cancanci shugabanci ba. Ba da za ka zama shugaba sai da me? Sai da jarunta. To jaruntan kuma kyakkyawan ɗabi'a ne a addinin musulunci, haka ake son ta, ka cire tsoro. Amma ya matsoraci, dan barazana kaɗan sai maka tasiri, ya hana ka sakat a rayuwanka da addininka. In wani ya maka barazana kawai shikenan ka tashin hankali, ko ka je kai ta shiga malamai kana neman taimako, yan tsubu, ka je kai asaran addini, ko kana ta neman inda zaka ɓoye, ko ka bar gari ma. Dole ne ma barazana shi ba komai ba ne. Wani ya ce fada'il wa'ida fama wa'iduka ba'iri Adaninu ajnihati dhubabi yadiru, ka daina min barazana, barazanan ka ba ta cutar da ni ba. Ƙaran fuffuken sauro yana cutar da mutum ne? Ka ɗauka kamar fuffuken sauro ne yake maka ƙara. To amma in abun gashi nan ka tabbatar ya cinkare ka cewa abun tsoron ne, to sai ka ɗauki mataki nan ma, kar ka yi tsoron da zai wuce gona da iri. A'a, ka ɗau mataki na kare kanka. In za ka tsorita ma ya zama daidai wa daida, kar ya wuce al'ada, domin tsoron zai iya kashe ka. Wani tsoron abun ne kawai sai ya sa buga. Dan fashi sun tare wani, bayan sun tare shi ba sun bar shi ma ya kama hanya yana tafiya, zuciyarsa ta buga ya mutu, saboda ya riga ya tsorita kawai, ya riga ya tsorita. Ba fa lokacin an gama ma fashin an bar shi yana tafiya da ransa, tsabar ya tsorita kawai a lokacin zuciyarsa ta buga. Ba na so in faɗi sunansa. Wani kuma corona lafiyarsa kalau, ai ba lafiyarsa kalau ba, dan rashin lafiya an je ana gwada shi, yana cikin hayyacinsa bai da matsala, sai aka ce ai corona ne, kawo wayarka. Shikenan daga nan zuciyarsa ta buga. Ana hira da shi ana komai, amma ana cewa corona da ya tsori ta shikenan. Shi yasa galibi wanda suka mutu a corona nan a nan dai kasan, ba wai can Turai inda tafi muni ba, za ka samu tsoro ne yake tafiyar da su. Tsoron corona ne, ba wai asalin ciwon ba ne. To kaga tsoro yanzu nan zai me? Zai gama da kai. Abun tsoro lallai za ka iya tsorita, kaga zaki ya tinkare ka, ka ga abin nan kiri-kiri, kaga dole ka nemi inda za ka abin da ai. Kaga wannan ya kai a gudu masa ko? Nubitu anna aba qabusa aw adani fala qarara ala zari min al-asad. Yace na ji labarin Abu Qabusa ya ce zai gama da ni. Yace to in zaki kururuwa ina zaka zauna? Ai ba ka zauna ba, ka ji zaki kawai ya ihu kusa da kai, kaga dole ka nemi inda zaka je ka fake. To tsoron da ya kai wannan kaga ba za ka zauna ba. Amma wanda bai kai wannan ba, ka ƙara wa kanka abun, ka ƙara wa kanka abun, to Allah sai ya cutar da kai. Za ka cuta a rayuwarka ƙwarai. Duk wanda ka gani ya kai wani matsayi, to ya cire tsoro ne a zuciyarsa, ya zama jarumi ne, shi yasa ya kai wannan matsayi. Ubangiji ta Allah ya cire mana tsoro a zuciyarmu, ya ƙara mana imani da tsoron Allah, ya gyara mana ɗabi'unmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.